Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya kake kallon halin da Najeriya ta samu kanta a yau?
Gaskiya wannan abin jin tsoro ne kuma abin higita ne gare mu, ga duk wanda ya san ciwon kanshi kuma ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ya san a halin da muka ciki yanzu, ya san Najeriya san ce suna ce ga irin yadda muka samu kanmu. Saboda haka ba ƙaramin bala'i ba ne muka ciki yanzu. Kuma kamar yadda ka sani, kai ma ɗan Najeriya ne kai, kaga yadda abubuwa ke tafiya har dai munan yankin mu arewa yadda abubuwa muke lalacewa. So nan ni abin dubawa ta a nan shine mutanen mu su ɗauki zargi suna azama gwamnati ko Buhari ko gwamnati ne, wannan duk an wuce wannan yanzu. Masifa ta riga ta shiga. Mu manta da kana PDP kana APC, mu tsaya mu ga cewa mun tashi tsaye, mu da Allah ya azama nauyi shugabannai, mu yi iyaka abin da muka yi. Talakawa su ma suna da nasu laifuka wanda yake yanzu bala'i ya shiga, amma har yanzu ba su iya gane cewa bala'in nan ya shiga.
To su talakawa da wanne za su ji, da yadda ake kashe su ko kuma da gazawar shugabanni?
Babu wani bala'in da ya shiga irin mutanen ƙauyuka yau ba a kwana ba a da kullum kowa cikin fargaba. Saboda haka waɗannan abubuwa su in ka tara su, ga rashin tsaro, ga talauci, ga rashin karatun yaranmu da duk ya kasance yara duk inda za a yaƙi an kaci yaƙi mutanen yaƙi da harkar ilimi an gaba su da yaƙi. Domin an bashi waɗannan abubuwa su da in ka tara su za ga masifa ta shige mu sosai, wanda yake yau ba laihin wani za a tsaya a gani ba. Mu tashi mu tsaye tsayin daka mu ga cewa Najeriya mu ta zama Najeriya. Waɗanda ke hitowa suna magana neman shugaban ƙasa ko zuba gwamnoni duk aikin banza ne, don sai da ƙasar ake neman mulki. In babu ƙasar mi za ka zama? Ya za ka zama gwamna? Wa za ka mulki? Kowa za ka zama? In ka zama shugaban ƙasa wa za ka mulki? Na ƙasa take yau duk mun kai haka. Maganar gwamna, maganar shugaban ƙasa yau duk ba ta taso ba. Dan in ba mu haɗa kawunan mu ba, ba ƙasar ma da mutum zai je yana neman shugaban ƙasa ko zaman gwamna, Malam Bashir.
Kamar kana ƙoƙarin kare shugabanni dangane da nauyin da ya rataya a kansu kenan wajen samar da tsaro.
Yaya nake wanke suna ce suna sata? Wanda aka ce suna sata, an su na ce maka su kowa da nashi haki, su talaka ga nasu haki, su kuma shugabannin ga nasu haki. Shi talaka an bashi dan ƙarami ya canye, shi ko wanda ya zaɓa ta yi ya zama babban ɓarawo. Duk haka ake, babu tausan jama'a. Talakawan ba su tausan 'yan siyasa, su kuma masu 'yan siyasa ba su tausan talakawan. Yau kowa kai ne ka faɗa. Sai mun aje wannan riga ta tsiya ta iskanci, sannan mu gyara ƙasar mu, wallahi mu zama na da. In babu haka babu Najeriya, ba duk wani mai neman ya zama gwamnati ko shugaban ƙasa wallahi aikin banza yake yi. Da in ba yadda muke ta yanzu, ban ga ƙasar da za a zauna a ce ai zaɓe ba har wani ya zama gwamnati ko ya zama shugaban ƙasa. Muna ga mun kama ƙarya.
Ka ce talakawa na da rawar da za su taka, kuma kowa ya san cewar hakkin gwamnati ne ta samar da tsaro.
Eh, ai duk rashin haɗa kai ne. Kaga tsaron da ake magana tsaro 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 ko 'yan bandi ɗin ga. Akwai 'yan bandi na gida, akwai 'yan bandi na daji. Za ka ga cewa shin 'yan bandi ɗin ana ganin suna hawan mashin wajen su 200, 300, 400, ba wajen gidan mai ba sun ka sha mai, ina sun ka samo man, wa kai musu shi? Talakawan nan da a cikin gari suke kai musu mai, ko kaji suna waya, wa kai musu wayar, wai musu caji, wa kai musu sim card, har sun ka biya an kabin nan. Talakawan nan ne. Saboda haka yan bandit kashi biyu ne, akwai na gida akwai na daji. Saboda haka dole da ya sai mu na gida mun tsaya mun taimaka, matsayar ba kai musu mai ba, ai ba su hau mashin su zo su yi ta'adi.
Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto, mun gode sosai da wannan bayani.
To, Bashir.